Nuna mana wannan rana ta Juma'a shi ne ƙarshen zangon karatu na wannan shekara, musamman ma ga ɗalibai waɗanda suke karatu ɓangaren tahfiz. Kuma aka yi jarabawa wanda yake tabbatar da cewa shi ne ƙarshen wannan zango na uku na wannan shekara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ɗalibai waɗanda suka yi karatu, muna addu'a, muna tawassuli da shi Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan karatu da waɗannan ɗalibai suka yi, Allah ya sanya masa albarka. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba su ikon yin aiki da abin da suka karanta. Haka zalika su ma malamai waɗanda suka karanta da waɗannan ɗalibai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da mafificin alkhairi. Dama shi ilimi idan Allah subhanahu wata'ala ya baiwa mutum shi, to an ba shi wata jarrabawa ce wadda ake fatan ya samu da'iman. Kullum mutum yana ta roƙon Allah, idan Allah ya ba shi ilimi, yana roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya ba shi ikon yin aiki da abin da ya ba shi na ilimi, kuma shi ma ya yaɗa a wannan ilimi da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ballighu anni walau aya, cewa ku isar da saƙo ko da da aya ɗaya ne. To kuma ilimi wanda Allah subhanahu wata'ala ya baiwa mutum, abin da ake fata gare shi shine da'iman shi ma ya yaɗa shi cikin al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala a waɗannan ɗalibai ya sanya ma karatunsu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon yin aiki da abin da suka karanta. Na'am.
Malam, ɓangaren iyayen yara, ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta ga iyayen yara ko kuma ga su yara?
To da'iman kowane irin al'amari na duniya bai rasa abin da yake daidai kuma bai rasa abin da yake akasin haka. Musamman ma shi in aka ce harka ce ta addinin musulunci, to da'iman kowane lokaci bai rasa ƙalubale ta ɓangarori daban-daban. Musamman idan muka lura da cewa duk lokacin da ya zan harka ce ta addini, to shaiɗan kansa zai yi tsaye a dare da rana domin ya ga ya kawo wani ƙalubale ko wasu matsaloli. To kiran da muke yi ga iyayen yara, su tabbatar da cewa shi wannan fa karatu da suka saka 'ya'yansu umarni ne na Allah subhanahu wata'ala wanda ya ba su 'ya'ya. 'Ya'yan nan da ya bayar kyauta ce daga Allah subhanahu wata'ala. Wani koda ya aje dukkanin miliyoyin kuɗi da mutum ya aje, ba zai iya saya ma kansa yara ba. To Allah subhanahu wata'ala cikin kaddarawarsa da ikonsa sai ya ba su kyautar 'ya'ya maza da mata, kamar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa shi ke ba da kyautar 'ya'ya maza ga wanda ya so, kuma ya ba da kyautar 'ya'ya mata ga wanda ya so, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan, ko ya garwaya su maza da mata ya bai wa mutum, wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda Allah ya so kuma sai ya sanya shi baya haihuwa. To ashe wannan wata jarrabawa ce wadda Allah subhanahu wataala ya bai wa iyaye waɗanda sai amfani da wannan dama domin sauke nauyi da Allah subhanahu wataala ya dora musu. Kalubalen da ake fuskanta musamman a tsakanin ɗalibai da malamai da su ita makaranta gaba ɗaya, to ƙalubalen yana da yawa. Kiran da muka ga iyaye har yanzu dai, a wannan ita makaranta idan aka assasa ta, wata cibiya ce wadda aka assasa, wadda take wannan cibiya ta makaranta ita za ta gwada ma mutum hanya ne, ta ɗora shi bisa ga tafarki tiryan tiryan har ya kai shi a gidan aljanna. Wannan kuma kaga dole ko da ɗauki wannan hanya, to dole sai ya haɗu da ƙalubale daban-daban. Su iyaye, abin da muke so, sai sun ba da goyon baya wanda za a gudu tare a tsira tare, musamman su iyaye wajen wani ɗan kuɗaɗen hasahi da aka saka waɗanda suka zan kila ake biya ko duk wani zangon karatu ko kuma duk wata ko duk sati. To waɗannan akan samu matsaloli da yawa, musamman ta wasu ɓangarori daga wasu iyaye. To kiran da muke yi gare su har yanzu dai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, kuma su ƙara ƙaimi domin sauke irin wannan nauyi. Kuma kiran da muka yi iyaye shine fifita wani ɓangare bisa ga wani ɓangare. Za ka iske mutum kila Allah subhanahu wataala ya bashi 'ya'ya, amma aka ce kila ga karatu ne wanda ya shafi irin karatun musamman na gefen boko, to za ka ga an ɗauki mataki mai ƙarfin gaske ta wannan gefe. Amma gefen karatun islamiyya Ko tafi zaka ga an maishe shi kamar saniyar ware, ko an ɗauke shi wani kamar wani ɗan sauran lokaci ne. Saboda idan muka lura, kila a sati muna da kwana 7 a sati, to za ka iske cikin kwanan nan biyar da ake zuwa ga makarantu, tun da safe ƙarfe 7 yara an kai su a makaranta, ba za su taso ba sai ƙarfe 2. A ita kuma islamiyya za a shigo ta ne ƙarfe 3 ko kuma ƙarfe 4, amma za ka ga wani yaro kila sai ya wuce irin wannan lokaci. To kaga ashe cikin awa 24 ga ini ko ga ini gaba ɗaya da kwana, to za ka iske kila awa 2 ne ko awa 3 ake amfani da su. Shi kuma wancan ɓangare za a ba shi awoyin da suka kai kusan awa 7 zuwa 8, daga 7 har zuwa ƙarfe 2. Kaga dole akwai ɓangarori. To ana cikin wannan kuma, duk da hikimar da ake taka, sai wasu makarantu suka yi ta fitowa da ƙalubale wanda su makarantun islamiyya suna fuskantar irin waɗannan matsaloli. Musamman sai kaga an ce akwai wani extra lesson da ake yi wanda aka saka shi kila daga ƙarfe 2 ɗin nan sai yara sun kai ƙarfe 4, wani ma ƙarfe 5. To sai ya zan ƙalubale ga yara ga zuwa makaranta, wannan ma yana kawo cikas. Wani lokaci ma har Asabar ɗin sai su ce akwai kuma wani extra lesson da ake ranar Asabar wanda yake gaba ɗaya kuma yara ba za su makaranta ba. Kaga kenan dai har yanzu akwai matsaloli da yawa waɗanda ake fuskanta, waɗanda aka sun iyaye su ƙara ba da goyon baya da himma. Duk karatun da yaron ka zai yi awa 3 ko awa 4 a cikinsa, to ai ina ganin an riga an samu duk abin da ake so a samu. Don haka iyaye su ba da goyon baya 100% musamman a karatun da ake, aka ce an sa lokaci kaza ya su shigo makaranta, to iyaye su yi tsaye tsayin daka su su taɓa ga wannan ɓangare. To saƙon da muke da shi musamman ga hukuma, ita hukuma duk lokacin da aka ce wannan makaranta ce, to a hukuma ba ana mata aiki 100%. Domin duk lokacin da ya zan al'umma masu tasowa an samu wani wuri da aka taskace su, aka keɓe su, ana gwada musu Allah, ana karantar da su addinin musulunci, ana ba su tarbiyya, to wannan fa shine taimako ga hukumomi 100%. Domin wannan ilimin, abin da bambancin mutum da dabba, to shine ilimi. Duk lokacin da mutum ya zan baya da ilimi, to da shi da dabba hankalinsu ɗaya. To don haka ashe hukuma duk abin da za a yi da yake ƙarƙashin hukuma ake, to hukuma duk makarantun da suka kasance ana koyar da al'ummar ƙasa, to hukuma ana mata aiki, ko da hukuma ta san ana mata aiki, ko da kuma ta san bata, ko da bata sani ba. Don haka kiran da muka yi ga hukuma shine ta ƙara taimakon da suke yi musamman ga irin makarantun islamiyya da makarantun na tahfiz. Hukuma ta kula sosai ta wannan ɓangare, a ba da goyon baya. Musamman akwai iyayen da ya zama su ba sa da ƙarfi, kuma akwai yaran da ya zama su marayu ne, wasu ba za su iya ko da an ce su shigo makaranta, kila ko da kayan makaranta da za a yi musu, musamman kayan aiki na karatu, sai ka iske wasu ba za su iya ɗaukar nauyin haka ba. Don haka kaga musamman idan ka lura da aiki wanda yake na makarantu da suke yi, ba ƙaramin aiki ba ne ga al'umma da kuma hukuma gaba ɗaya. Idan ka lura da irin 'yan ta'addar da ake ta fama da su irin wannan lokaci, za ka gane su wani in an bincike shi ma sai ka ji ya ce ko Fatiha bai iya kawowa ba. To ashe kaga ana aiki musamman kuma duk wanda ake gwada ma lahirarsa, ake gwada masa Allah subhanahu wataala, wannan shine abin da zai sanya shi ya zamo mai da'a cikakka. Wannan shine shi. Fatan makaranta musamman abin da a hadafin mu gaba ɗaya shine ba ma son kowane abin da an manufar makaranta, duk yaran da suke cikin area da sauransu su zamo an kore musu jahilci, ya zama mutum ya san yadda zai bauta ma mahaliccinsa, kuma ya san yadda zai da'a gare shi, kuma ya san yadda zai girmama iyaye, kuma ya san yadda zai san haƙƙin kowa a kansa, musamman haƙƙin al'umma. Idan mutum ya laifi tsakaninsa da mahaliccinsa Allah subhanahu wataala, idan ya tuba Allah na yafe masa, amma haƙƙin ɗan adam, wani ɗan adam, Allah ba zai iya yaye masa ba sai dai ɗan adam ya yaye. Duk da haka kuma akwai wani ɗan misali da nake son in bayar kaɗan, irin wasu abubuwa na ban tausayi da suka ɗan faru ga wani ɗan uwa musulmi. Kenan idan Allah ya aje ku ƙasa wadda kuke ta musulunci, a komi gashi na musulunci cikin sauƙi ka same shi, to sai ma Allah subhanahu wataala godiya. Saboda wani bawan Allah ne wanda yanzu haka yana cikin halin kakanika. Jama'a saurara sosai. Allah ya mai ni'ima sai ya fita waje a ƙasar China ya yi karatu. To da ya je can kuma sai ta yi da iyalinsa, sai Allah ya kaddare shi da haihuwa a can. To sai ya yi wani kuskure zancewa sai ya ma ɗansa indijin ta ƙasar China. To kwanan nan yanzu haka Yaron Allah subhanahu wataala sai ya masa cikawa ya rasu. To rasuwar da yaron ya yi, to kuma sun ba sa yin kabari ga al'adar su, sai dai idan mutum ya mutu za a zo gawarsa sai a ƙone ta gaba ɗaya. To yanzu mahaifin cikin halin da yake ciki ya rasa duniya, ya za shi ba za su ba shi gawar yaron a dawo da ita Najeriya ba, don ya san ɗan ƙasar can, saboda ya yi musu ɗan ta wannan ƙasa. Kuma baya da halin da zai ɗauka yaron a kai shi wani masallaci a nan ya haɗa da musulmi a ce a yi jana'izarsa. Aƙalla kuɗin da za a canzawa ya yi wannan aiki sun fi ƙarfi naira miliyan 40 da wani abu. Kaga wannan wasu abubuwa ne, amma a nan idan ka ɗibi inda kake cikin ɗan uwanka musulmi da sauransu, za ka gode ma Allah subhanahu wata'ala bisa ga ni'imar da ya maka, a uwa musulmai, kaka musulmi, danginka kowa musulmi. To muna roƙo Allah subhanahu wata'ala wannan hanya da muke bisa gare ta, musamman a ta karantarwa da kuma yaɗa alkhairi ga mutane, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ƙarfafa muna gwiwa akan wannan, da su ma malamai da kuma iyayen yara su ma muna musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa musu, ya ba su ikon sauke wannan nauyi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الرابع، حديث na huɗu. عن أبي عبد الرحمن، an karɓo daga baban Abdurrahman, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi ɗan Mas'ud, radiyallahu anhu, Allah shi yarda da shi. Qala, ya ce, haddasna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare sa ya ba mu labari. Wa huwa sadiqul masduq, shi mai gaskiya ne abun gaskatawa.
Yajma'u khalquhu, ana tada halittarsa, fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa, 40 yawman nutfatan, kwana 40 yana ɗigon maniyyi, summa yakunu alaqatan, sannan a maida shi gudan jini, mislu zalik, misalin haka, summa yakunu mudghatan, sannan a maida shi tsoka, mislu zalik, misalin haka, summa yursalu ilayhi malaka, sai a aika masa da mala'ika, fa yanfakhu fihi ruh, sai ya busa masa rai, wa yu'maru bi arba'i kalimati, za a umarce shi da kalmomi guda huɗu, bi katabi rizqihi, za a rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa, wa amalihi, da ayyukansa, wa shaqiyyan aw sa'idan, ɗan wuta ne shi ko ɗan aljanna. Fa wallahu allazi la ilaha ghairuhu, na rantse da Allah wannan da babu abun bauta koma bayansa. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, haƙiƙa wanda daga cikin ku zai yi aiki irin na 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya kasance tsakaninsa da ita face zira'i ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafinsa ya canza. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna, fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai ya aiki irin na 'yan wuta, fa yadkhulaha, sai ya shige ta. Wa inna ahadakum, haƙiƙa ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli an-nar, haƙiƙa wanda cikin ku zai aikata aiki irin aikin 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya kasance tsakaninsa da ita face zira'i ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafinsa ya canza. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai ya aiki irin na 'yan aljanna, fa yadkhulaha, sai ya shige ta. Rawahu Buhari wa Muslim, Buhari da Muslim ne suka rawaito.
Sunana Abdulrahman Muhammad. Ina son tabbatar muku da manufata ta cewa haƙuri ya fi ilimi. Saboda haƙuri jigo ne a kowane lamari na rayuwa. Mai haƙuri baya buƙatar sai yana da ilimi, amma ilimi baya samuwa sai da haƙuri. Za ka sami mutum bai san alif ba, amma ya san muhimmancin haƙuri. Shi kanshi abokin karawa ya san cewa ilimi baya samuwa sai da haƙuri kafin ya cimma nasara. Haka ma wajen zuwa makaranta akwai ƙalubale daban-daban wanda ɗalibi yake haɗuwa da shi. Idan ka yi laifi a hukunta ka, gobe ka dawo, wannan duk sai ka yi haƙuri. Kamar inda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙuri haske ne. Manzo Allah yana nufin duk wanda ya ɗabi'antu da haske, wanda ya ɗabi'antu da haƙuri, rayuwar shi za ta haskaka. Wannan magana ce daga bakin da baya ƙarya. Bahaushe yana cewa mai haƙuri yana dafa dutse har ya sha romo. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wa man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. Wannan kalmar ta sabir tana nufin da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa mai haƙuri daraja ta ƙololuwa, tunda aka haɗa mai haƙuri da waɗanda suka yi gwagwarmaya a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Uwa ta yi haƙuri da ɗaukar ciki har wata 9 bayan tana da damar zubar da shi, amma sai ta haƙuri. Haka uba yana da damar gudu ya bar yaran shi, amma sai ya haƙuri. Malami sai ya haƙuri wajen koyar da ɗalibansa. Mata sai ta yi haƙuri wajen zamanta da mijinta. Haka talakawa sai sun haƙuri da masu kuɗinsu. Haka sarakuna sai sun haƙuri da talakawansu. Ina tabbatar muku da cewa da za a kwana 100 da sauran hujjojina ba za su ƙare ba akan cewa haƙuri ya fi ilimi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko zan fara da menene ilimi. Ilimi shine sani, ibadu anil jahal, wato korewa daga jahilci. Dan uwana ya bayani sosai akan haƙuri, wanda kowa ya san da shi haƙuri baya tafiya sai da ilimi. Shi mai ilimi baya taɓa haƙuri akan abin da ya san yana da ƙarfi a kai, kamar shugabanci, 'yancin sa da dai sauransu. Idan har mai haƙuri ba zai nemi ilimi ba, to wannan haƙurin ya tafi da jahilci kenan, domin shi haƙuri yana tafiya ne ga mutanen da suka san muhimmancinsa. Kuma baka sanin muhimmancin sai kana da ilimi akan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idlibul ilma walau bisin", ya ce mu nemi ilimi ko da a ƙasar China ce, wanda yake nuna mana muhimmancin ilimi. Allah yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, Man yuridillahu bi khairin yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ke nufin sa da alkhairi, to sai ya sanar da shi addini. Kuma lallai ilimi yana tafiya da sani, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza mata Ibnu Adam in qala amaluhu illa min salasi: sadaqatu jariyati aw ilmin yuntafa'u bihi", wanda yake nuna mana muhimmancin neman ilimi da kuma ba da shi. A faɗar ɗan uwana akan faɗin Hausawa, mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. To ku sani cewa ilimi shine jigo na rayuwa, ilimi haske ne, ilimi kogi ne wanda sai dai ka ɗiba kamar saura. Ya zo a wani hadisi cewa ɗalibul ilmi faridatan ala kulli muslim. Ku sani cewa ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Shi kanshi Bature yana faɗi cewa knowledge is the key of life. Akwai misalai da yawa. Ya ku masu sauraro, ku sani cewa ta addinin mu ta ginu ne akan sani. Wato sai da Allah ya sanar da annabi muka hanyar sanar mana. Ku sani a zamanin da duk wanda ya zauna da duhun jahilci kuma ya haƙuri da ita, to tabbas sai ya zama abin tausayi, domin mai ilimi baya taɓa wulaƙanta. Saboda muhimmancin ilimi yasa ya zama dole kowa ya neme shi, mace ko namiji. Amma shi haƙuri kana da zaɓi ko ka yi ko ka rama daidai yadda aka yi ma. Da waɗannan hujjojin nawa nake so na tabbatar muku cewa ilimi shine hanya mai kyau, domin babu amfanin haƙuri a zama a cikin duhun jahilci, alhalin baka da ilimi sanin muhimmancin haƙuri.